Kuma ko bayan jihar Kano, kotun ya zuwa ranar yau ta kuma tabbatar da zaɓen gwamnonin Lagos da na Bauchi. Bala Abdulkadir Muhammad dai yana zaman gwamnan Bauchin da kuma ce a shirye yake rungumi ɗaukaci na masu adawa a jihar.
Gwamnati ta kowa ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba yana da haƙƙi, kuma mu mun san wannan. Shi yasa kullum abubuwan da muke a Bauchi muna yin sa ne bisa adalci da ganin cewa talaka shine shugaba, shine ya zaɓe mu, kuma shi ya zaɓi wancan, sai dai kuma wanda suka zaɓe mu ne kawai suka fi yawa.
Da karamar kotu zuwa wannan kotu, akwai lokacin da kai ji ɗarɗar cewa kila kotu ba za ta baka zaɓe ba?
Ƙwarai da gaske, ai duk wanda yake musulmi ne kuma yana tawakkali ya san cewa akwai kaddara da zai hau kansa, komai soyayyar da ake masa ya kasance alkali ya ce ai ga wani, ai yanzu ma sun faɗi abubuwa da yawa, sai dai Allah ya sa dai gaskiya ta yi gaskiya. Shin Allah ya ce ja alhaq wa zahaqa baɗil inna baɗila kana zahuqan.
Sababbi na hukuncin dai sun kawo ƙarshen gwagwarmaya mai zafi ta siyasa da ta ɗauki hankali ciki da ma wajen tarayyar Najeriya kuma ko bayan jihar Kano. Kotu.